Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Ni ce dai taku mai suna Nana Khadija. Yau kuma na zo muku da sabon topic kamar yadda kullum ina muku magana. Muna covering kowanne, muna maganar health, rayuwan aure, rayuwan zamantakewan rayuwa, rayuwan soyayya, rayuwan health. When it comes to health, an ce lafiya shine jiki fa. ‘Yan mata, kun san cewa lafiya shine jiki? Yau ina so in magana akan lafiya. Yau ba wai ina so in magana akan su nutrition, abin da za ka ci, kaza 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 ba. No. Ba na so mu dinga yi wa kanmu ƙarya. An zo zamanin nan ne da abubuwa sun yawa a duniya. Na gane cewa family background and pressure yana sa mata su je su yi halin da ba su so ba, saboda ɗan wani abun alkhairi da za a yi musu. Amma wannan ma aside, yanzu ne rayuwan ya zamana cewa nobody is willing to help you sai ya yi demanding abu. Duk namijin da ka gani baya so ya taimaka maka kyauta sai ya nemi abu a wurinka. Kun gani ko? Duniya ya zo ƙarshe. Idan har ‘ya mace ba ta da wannan gatan a duniya kuma, duk darajar da Allah ya zuba a kan ‘ya mace, idan har yau za a rasa mazan da za su dinga yi wa mata alkhairi fi sabilillahi, to kun ga ai abu ya lalace. So da yawa za ka ga, ba na so in ba iyayenmu laifi, amma kuma ban so kar in ba su laifi. So da yawa waƴannan abubuwan da yake sa yara mata, especially yaranmu Hausawa, ka ga an fito an je ana rayuwan da bai kamata ba, maybe because of some money or anything. Ba wani abu ke jan haka ba fa. Kamar yadda na ce a wannan ɗayan bidiyon da na yi, na ce duk namijin fa da bai samu mace a cikin yaran shi ba, da sauran shi. Saboda tausayi gaba ɗaya a wurin ‘ya mace yake. Ɗa namiji ne za ka haife shi zai yi aure, amma kullum sai dai ka ga an wuce da buhun shinkafa gidan surukai, ba gidanka ba. Sai dai ka ga mama iyayen yarinyar sun zo suna gode muku, ku ba ku ci ba ma. To imagine kai kana da mace, Allah kuma ya zo ya sa mata tausayinka. Yara mata na da tausayi, shi yasa a kulla yaumin ina cewa maza, duk abin da kuke wa matayenku, yaranku suna gani and they're gonna use it against you. Yaro baya juruwa ya ga kana wulaƙanta maman shi, especially na mace mama. Duniya ya canza yanzu da har namiji zaka ga wani lokaci he doesn't want to take his responsibilities. Ga dai abin da ya kamata ya yi ba zai yi ba, sai dai ya bar kuka da miyan kuka a gida, ya je can waje ya ci abincin da ya kamata, which is not supposed to be so. Wannan fa matan amana aka baka. Ba ɗaure maka ita aka yi a jikinka ba. So why must you make the poor woman go through hell saboda tana so ta yi aure and to raise a family? And that aside, kai baka kula da su ba. Yarinya ta girma, ta ga kamar ta isa ta yi tausaya mamanta. Ta tashi, ta fita, ta je ta nema. Upon that, ta haɗu da sa'o'in iyayenta wanda ake ana ce musu sugar daddy. You meet a man older than your father, ya fi babanka tsufa, he's willing to give you anything, amma ba kyauta ba. Shi ma he wants something in return. And mind you, that same sugar daddy yana nan da ‘yar shi a gida, a ya shekaranta ɗaya ma da ‘yarka ɗin. A nashi ɗan ƙaramin ƙwaƙwalwan, ai yarinyar shi tana gida a killace. Me yasa aka ce duniyar nan is a round table, is a merry go round? Nan ya zo nan, gobe zai juyo ya zo kanka. It's a karma thing, dole abu it will catch up to you. Kana nan kana bin yaran mutane. Akwai wasu ma suna da specific abin da suke so. ‘Yan makaranta aji primary six nake so. ‘Yarka tana nan, you send the driver to pick her, you bring the driver bring her home. Ba su fita. Kana tunanin Allah ba zai kama ka ba ne? Ko direban ko mai gadin kana tunanin he cannot do anything da.
Karma is a bitch, dole sai an yi maka ne, ka yi ma wani. Let's put that aside. Let's say you're doing this for the money. Yes, ka bata kuɗi. Me yasa sai ka ba yarinya mai shekara 19 ciwo? You want to enjoy, yes. Bayan ka lalata rayuwanka, me yasa sai ka ba yara masu shekara 17, 16, 15, me yasa sai ka ba su HIV? Me yasa sai ka ba su gonorrhea? Me yasa sai ka yi amfani da destiny nasu ka yi kuɗi da shi? Kuma kana son Allah ya yafe maka. Kullum in na ga yara mata ina tausaya mana gaba ɗaya. Saboda wannan yarinyar da kake tunani kana da HIV kuma ba za ka iya cin ta ka using protection ba, yarinyar nan ita ma uwarta take so ta kyautatawa saboda me? Babanta ya kasa yi, ita kuma ba za ta iya ganin uwarta a cikin baƙin ciki ba. Look at the cycle of what happened. Kuma kana tunani kai za ka tsira? She's trying to help her parents. Yara matan nan ba za su gane ba. When you say things, suna kaman kawai ba kana musu baƙin ciki ne. Amma there's more to life than just having sex and getting a bunch of money. Ba wani abu suke da wayan da kuɗin nan ba. Baya wuce waya and everything. Sai kuma kalilan wanda suke tausaya wa iyayensu suna musu. Amma that's not the point. Wannan ma ba hujja ba ne. Saboda ina so in taimaki mamana, ba zan iya in je in saida mangwaro ba ne? Me yasa sai na saida jikina ne? Ina so in taimaki mahaifiyata, ba zan iya yin koko da kunu ba ne? Me yasa sai na je na saida jikina? Me yasa ba ma tunanin haka? So I would not use cewa kina so ki taimaki uwarki, I should justify your prostitution. I will not use that. Kina so ki taimaka mamanki, ba ki so ki amfani da hanyar halak? Halak malak ɗinki, kin yi zufa, kin je kin talla, kin dawo kin ce mama gashi. Ba ki tunanin akwai more blessings a ciki da wanda za ki je ki bi wanda ya kai kakanki. She is looking for wanda zai destroying nashi rayuwan ya kare ku. Yaran shi suna nan sun girma. Amma ya manta fa cewa abin da kai ma wani za a yi maka komai daren daɗewa. Idan ba a yi mishi ba, za a yi ma jikokin shi. Amma yau yana gani kamar ba zai iya ɗaukar kuɗi ya ba na mace ba idan ba abin da ya da ita. You cannot give out. Ba mu da zuciyan bayarwa yanzu. Mata sun wulaƙanta kansu. Ko sai ka ga an ɗauki mace an je an kwana da ita, sai ka ga ana bata 1,000, 1,500. Tabbas dai kun ga cewa abu ya fi ƙarfi, rayuwa kuma tana zuwa a ƙarshe. Kina so ki taimaki mamanki, go and get a business. Iyaye mata ba sa da raini abu. Uwa ce mace ba za ta iya tambayan ka komai ba saboda tana tunani kar ka zo kana so ka taimaka mata ka sa kanka a cikin wani hali. Uwa ce kawai za ta iya maka wannan. Babanku ko oho, namiji ko oho, he doesn't give a fuck. Duk inda ka samu kuɗin, come with it. Uwa ce wannan, uwa ce. Ba ta so ta tambaye ki ma da yawa saboda kar ki je ki shiga wani hali, saboda kina so ki kyautata mata. And saboda za ki kyautata mata, that one no mean say gobe ranar judgment day Allah ba zai ce kin yi kaza, kin yi kaza. Ba zai ce ba, ba wai zai hana ba don kin taimaki iyayenki. Wannan hisabin tsakaninki da mamanki daban. Wannan kuma hisabin zinan da kika yi, wannan tsakaninki da shi daban. Tabbas na san kin yi ne because you want to help your parent, wannan ladan ki na nan daban. Amma me, definitely akwai punishment saboda yanayin da kika nema ladan. Rayuwa is very simple. Stop trying to make your life miserable saboda wani ɗan cikin canji ba yanke talauci ba ne. Ka je kana bin yara 'yan mata, idan za ka bi su ka ba su kuɗi ka je, it's fine. Amma me, cuta ya zama ruwan dare. Sai ki ga tsofaffi clique an kai 10 ana ƙwallo da yara.
Wannan yayi kamar bai sani ba, wannan duka a ta ba su kuɗi saboda 100,000 bundle ɗaya, ko 200,000 ko 300,000. But whatever amount it is, lafiyanka ya fi komai. Kuma a yau duk abin da kina tunanin cewa kina so ki taimaki mamanki da shi, za ta fi jin daɗi, ko da ce kaɗan ne, ya zama kamar daga zufanki kika zo da shi. Amma ba ki je wani gari ki kwashe ki je, ke ba ki nan ba ki nan, you're doing prostitution, har da na 1,000 na 2,000 kina yi, ita ba za ta ji daɗi ba ma. So please, let's learn to appreciate our kids. Maza, learn to appreciate your women. Faɗan nan da kuke wa matanku a gaban yaranku shi ke sa yaranku suna barin gida su gudu. Tabbas. Rashin kulawan da kuke wa matanku shi yake sa mace ta ce tunda babana bai ba, ni zan yi mamana.